Ƙasar Chad ta ga babban kuskuren da ta yi na juya ma ƙasashen AES baya akan abin da ya shafi harkokin tsaro da kuma ƙulla alaƙa da ƙasar Faransa. A labaranmu na yau za mu ji wasu muhimman abubuwa wanda suka faru a ƙasar Chadi da ƙasar Jamhuriyar Nijar, haka zalika da muhimman abubuwan da suke faruwa a ƙasar Mali. Muhimman abubuwa wanda ya kamata mu tsaya mu saurara domin muhimmancin su. Nijar ƙasa mai albarka, da alamu nan da ƙarshen shekarar 2026 duk wasu ƙaramcin kuɗi ko matsantsalu na tattalin arziki wanda ƙasar Nijar ta fuskanta tsawon lokaci, nan da ƙarshen shekarar 2026 zai iya zuwa ƙarshe. Duba da irin abubuwan da ministan ma'adini na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, Colonel Usman Abarshi, ya bayyana ma manema labarai bayan wata zantawa da aka yi da shi a kafar yaɗa labarai ta ORTN, inda ya bayyana wasu muhimman abubuwa. Ku tsaya mu saurara kuma mu ji irin abubuwan da ya bayyana, har ma abin da ƙasar take da shi wanda alamu suke nuni da cewa ƙarshen talaucin ƙasar ya zo. Bisa ga wannan babban tsarin da shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tchiani, Président de la République, chef de l'État, ya fito da shi akan kowace minista ta zo ta yi ma 'yan ƙasa bayani ko kuma ta bayyana musu irin gudunmawar da ta bayar a wannan tsari na refondation da ake ciki a ƙasar. A ranar jiya 4 ga watan 5 shekarar 2026, ministar na Min ko kuma ministan ma'adani na ƙasar ya bayyana ma 'yan ƙasa wasu muhimman abubuwa. A zantawar da aka yi da Colonel Abarshi Usman, ya bayyana wasu muhimman abubuwa wanda 'yan ƙasa ya kamata mu tsaya mu saurara, musamman ma irin muhimmancin abin. A cikin hirar tashi ya bayyana wasu ci gaba wanda ƙasar ta samu a ɓangaren ministar shi, musamman ma irin gudunmawa da wato ofishin shi ya samar na kuɗaɗen shiga da kuma irin ci gaban da aka samar da kuma tabbatar da samun gurabe na ayyuka ga wasu ministar ko kuma wato ƙungiyoyi har ma da kamfanoni na cikin gida. A zantawar da aka yi da shi ya bayyana cewa ƙasar Nijar a shekarar 2026 wannan ta samu tarin kuɗaɗe wanda adadin su yayi sama da biliyan 18 na Faransa, wato abin da ya rabin ya kusan sau uku idan muka diba da shekarar 2024, shekara 2 da suka gabata ko kuma shekara ɗaya da rabi da suka gabata. Wato a ɓangaren tattaunawa da aka yi da shi akwai muhimman batutuwa wanda ya bayyana, amma daga ciki da ya zayyano wasu daga cikin arzikin da yake akwai a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, bayan da ya bayyana cewa wato a yankin Imoraren akwai tarin uranium wanda adadin shi yake sama da ton wato 700,000 zuwa wato abin da ya sama. Haka zalika ya bayyana cewa wannan shine wurin da ake aiki ko kuma wurin da aka da masaniya akan shi wanda shine yafi ko ina shahara. Haka zalika ya bayyana cewa akwai sabon wuri wanda shine wuri wato yana daga cikin wurare masu muhimmanci ko masu tarin shi arzikin na uranium wanda yake a yankin Madawela, wato babban wuri ne wanda kuma ana tsare da shi, ana nan ana lissafi lokacin da ya dace za a ci gaba da aiki, kuma wannan wuri ne mai matuƙar muhimmanci. A ɓangare na biyu ya bayyana wato arzikin zinari wanda ƙasar take da shi a matsayin babban abu, duk da cewa ya fara da wato ambatan sunan ruwa wanda shine babban arziki wanda ƙasar take da shi wanda ya komai muhimmanci, amma ya ɗauko uranium ne a matsayin shine abin da ƙasar ta yi shahara da shi a wannan lokaci. Ba da bayyana irin tarin uranium da kuma muhimmancin shi a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar da kuma irin gudunmawa da ya bayar wajen karyawa ko kuma wato daga daraja da martaba ƙasar Nijar a ƙasashen duniya ko kuma a wannan lokaci gaba ɗaya. Ya yi amfani da wannan damar inda ya zayyano wasu daga cikin arzikin da yake akwai bayan da arziki ko kuma mu ce irin mai wanda ƙasar take da shi na ƙarƙashin ƙasa, ya ambato kamar zinariya, kamar kuma wato ƙarhe, kibir da wasu arzika makamancin wannan. A cikin wato bayanan nashi ya tabbatar da cewa akwai ONG ko kuma ma'aikatu na cikin gida 100% bayan da wanda yake da haɗin gwiwa na ƙasar wanda suka samu guraben aiki a ɓangarori daban-daban, kama daga ma'aikatar zinari wanda take yankin Samira da kuma wasu ma'aikatu na musamman wanda a halin yanzu suna nan suna ci gaba da aiki, musamman ma akan ɓangare na zinariya da kuma wato arziki na ƙarhe wato fer da kuma wasu kayayyaki makamancin wannan, har ma da cubir da wasu wannan wato makamancin wannan abin. A bayanin da ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar Nijar idan har za ta tafi akan tsarin da aka bayyana, ministar wato ministar na min ko kuma mu ce ofishin shi wanda yake kula da shi, wato ofishi na ma'adani ko ministar ta ma'adanai, tana daga cikin ministar wanda suke bayar da gudunmawa 100% ko kuma take samar da tarin kuɗaɗen shiga ga gwamnatin ƙasa, wanda wannan su ne kuɗaɗen da ake ma al'ummar ƙasa ayyuka. A cikin batun zinariya wanda ya yi batun shi kai tsaye a region ko kuma a yankin Samira, ya bayyana cewa a halin yanzu akwai kimanin ton biyu da wato da rabi wanda a halin yanzu su ne wanda aka samu kuma wanda ake da tabbaci a kansu. Haka zalika ana kyautata zaton akwai sama da ton 15 na zinariya a wannan yankin na Samira, wanda kuma kamfanin cikin gida ne yake tafiyar da aikin su ko kuma yake aikin haƙo su a wannan lokaci. Wannan babban abu ne kuma wato babban ci gaba ne ga ƙasa, haka zalika babban tasiri ne ga tafiyar da arziki na ƙasa ko kuma ɗaga darajar ƙasar Jamhuriyar Nijar har ma da samar da kuɗaɗen shiga. Kuma yanda ya Shi a wani sabon ma'aikata wato na haɗin gwiwar tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Turki, wanda za su yi babban aiki a yankin Tera, inda ake zaton suma a wannan wuri wato aiki ne ko kuma tarin zinari ne wanda za a samu a yankin na Tera, wanda yake da adadin yawa kimanin ton 15 na zinariya. Wannan yana daga cikin babban tsari ko kuma hasashen da masana ko masu bincike suka yi na babban aiki wanda ake ci gaba dai, duk da cewa ba a fara shi ba, wato ana tsakar aikin a halin yanzu, ba a kaddamar, wato ana tsakar aikin, ba a fara haƙo shi zinariya ba, ko kuma za mu iya cewa ana wato lancer ko program na shi yanda kamfanin za a girka shi. Sai kuma batun da ya shafi charbon, kamar yadda ya bayyana, wato kowa da ya sani region ɗin Agadez tana daga cikin wato babban wurare a ƙasashen duniya inda suke da tarin arziki na charbon, ko kuma mu ce gawayi, gawayin da ake amfani da shi ta ɓangarori daban-daban. Idan muka ce charbon, ba wai muna nihin kawai wato gawayin girki ba, wato abubuwa da dama ake da shi, kama daga wutar lantarki da samar da wasu ababe daban-daban, har ma da tafiyar da wasu masana'antu. Kamar yadda ya bayyana, a region ɗin Agadez akwai sama da ton wato miliyan 15 wanda yake da wato arziki ko adadin da yake akwai na wannan shi charbon a region ɗin Agadez, kamar yadda minista wato a barshi ya bayyana ma kafar yaɗa labarai. Kuma wannan babban aiki ne, kuma babban abu ne, ko kuma babban, ban san yadda zan bayyana abin da ya ce da Hausa ba. Wannan arzikin na gawayi ba wai kawai ya takaita ba ne a jihar Agadez kawai ba, a yankin Tamanakat wanda yake jihar Tawa akwai tarin wannan gawayi wanda yake da sama da ton 200,000 a wannan yankin, wanda ƙasar ta bayyana alfaharinta da jin daɗinta bisa gano wannan wurin wanda aka sanya kwantaragi ko kuma aka sanya yarjejeniyar shi a 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata. Wannan babban cigaba ne kuma alama ce wadda take nuni da irin tarin arzikin da ƙasar take da shi, kuma irin wato irin tasirin da hakan yake wajen ci gaba da haɓaka tattalin arzikin ƙasa, musamman ma a wannan lokaci da ake ciki na buƙata da kuma wato sanin ciwon kai. Sai kuma ya shahi wato kibir da wasu makamanta wannan, inda ya bayyana cewa ƙasar tana ɗauke da arzikinsu, kuma wato bai wasu manyan jawabai ko bayani a kansu ba. Sai kuma aka shiga kai tsaye wato akan abin da ya shahi wato batu na ƙarhi, inda aka bayyana wato yankin Bada Gishiri da wasu garuruwa makamanta wannan a matsayin manyan wurare wanda suke da tarin arziki na fer, wanda adadin shi yake da matuƙar yawa, wato sama da wato ton miliyan 1 wanda ƙasar take da shi a wannan yankin na Bada Gishiri da wasu garuruwa makamanta wannan. Kuma an tabbatar da cewa wannan babban aiki ne ko kuma babban dalili ne wanda zai sanya ƙasar ta yi alfahari da shi a wannan lokaci. Kuma ya bayyana gamsuwar shi akan yadda ake tafiyar da shi wannan tarin arziki na ƙarhe wanda ƙasar take da shi, kuma za a ci gaba da haɓaka shi da wadata shi da kuma sauƙaƙa shi ga al'ummar ƙasa. To kuma a yankin Agadez bayyana shi babban wuri ko babban cibiya ko sansani wanda yake da sama da miliyar wato ton miliyar 8 na ton na shi ƙarhe, ko kuma mu ce wato fer, wanda ake amfani da shi wajen gine-gine da kuma haɓaka a kasuwanci da kuma raya birane. Wannan wato su ne manyan wurare wanda aka bayyana. Idan muka diba a yankin Bada Gishiri, akwai sama da miliyar 1, wato ton miliyar 1 na shi ƙarhe, ko kuma mu ce wato abin da ake amfani da shi wajen haɓaka birane. Haka zalika a yankin Agadem kenan sama da wato miliyar 17 ko kuma kusan 20 ma, idan har binciken da masana suka yi ya tabbata kuma ya tafi daidai. Wannan babbar hujja ce ko dalili ne wanda yake ƙara nuna ma duniya irin arzikin da ƙasar Jamhuriyar Nijar take da shi. Kawai dai buƙata ce ko kuma lokaci ne yake tabbatar da komai da komai. Sai kuma tarin wani babban arziki wanda ƙasar take da shi, duk da cewa arzikin shi wannan ba a ma fara cin more shi a cikin ƙasar ba kwata-kwata. An bayyana cewa wato a yankin Parc de W, ƙasar tana da tarin ton kimanin miliyar 1 na phosphate. Wato shi dai sinadarin phosphate wani abu ne wanda ake amfani da shi ta ɓangarori daban-daban, amma a nan wato cikin ƙasashenmu an yi amfani da shi wajen samar da taki irin na zamani, musamman ma a yanzu yanda ƙasar mu take daga cikin ƙasashe masu ƙoƙarin tasowa akan abin da ya shafi harkokin noma. Haka zalika ana amfani da shi a ɓangaren likitoci daban-daban, wato wajen ƙara ƙarfin ƙashi da wasu abubuwa makamantan wannan. Wato shi ma phosphate yana daga cikin muhimman arzuka wanda ƙasashe daban-daban suke ƙoƙarin su ga su mallaka, kuma kowace ƙasashe suna da buƙatar shi, suna da abubuwan da suke da shi. Saboda haka wato shi ma wannan babban abu ne, duk da cewa shi ba a ma fara haƙo shi ba, kuma babu wani program da aka yi lancé a hukumance wanda yake nuni da cewa akwai wani tsari ko kuma wato wani shiri wanda ƙasar take da shi akan fara amfani da shi ana kurkusa, duk da cewa an ga akwai wasu manyan kamfanoni daban-daban wanda suke ƙoƙari ko yunƙurin su ga sun samu damar fara aikin shi, ciki har da kamfanonin cikin gida. Amma dai wannan abu ne shi ma daban wanda idan da lokaci za mu yi magana shi wato wani lokaci daban. A Ko kuma cikin region ɗin Tawa, nan ma kuma akwai shi tarin arzikin na phosphate kamar yadda minister ya bayyana. Wato a nan kuma akwai kimanin wato ton wato 300,000 da wasu 'yan kai kamar yadda ya bayyana. Wato duk dai ana hasashe ne a haka a hukumance, kuma yawancin lokaci ma abin da ake hasashen ba a bayyanawa ga baki ɗaya, ana yin ƙasa da abin da ake hasashen sai a bayyana. Shine babban wurare, wato suna daga cikin manyan wurare wanda ƙasar take tsare da su kuma take da babban guri ko tanadi akan su, musamman ma akan goban ƙasar. Idan muka dawo batu na lithium kuma, an bayyana yankin Tera a matsayin babban wuri wanda yake da tarin arziki na lithium, inda aka bayyana kimanin ton 300,000 na lithium wanda yake akwai a yankin Tera, wato a region in Tawa. Kuma wannan babban wuri ne wanda shi kan shi ƙasar tana da ban tanadi ko kuma tana ƙirga shi a matsayin wurare masu muhimmanci wanda ƙasar za ta yi alfahari da su a nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. Wannan shine ka wato wannan yana daga cikin lissafe-lissafe ko program ɗin da ƙasar take da shi ko kuma ministar na ta min a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wannan su ne a taƙaice abubuwan da ƙasar ta ko ministar kin ya bayyana a matsayin arzikin da ƙasar ta ke da su, duk da ya ce ba wai iyakacin su ba ne ba, amma dai kasantuwar ya ba su wato list ko kuma adadi ne a gaggauce domin su fahimta ko kuma al'ummar ƙasa su fahimci irin abubuwan da yake akwai a cikin ƙasar mu. A cikin hirar tashi ya bayyana cewa a cikin shekarar 2026 wannan da muke, wato watanni 5 kawai da suka gabata, ko kuma wato ƙasa da wata 5 ma, ya bayyana ministar ɗin tashi ta zuba kuɗi ko ta zuba kuɗaɗe ko ta samu kuɗaɗe ta hanyar sayar da arziki ko kuma ma'adanai na cikin ƙasar kimanin biliyan na Faransifa wato 18, wanda idan aka auna da shekarar da ta gabata wato biliyan 5 ne da miliyar 5 ne da wasu 'yan kai. Wannan yake nuna da irin ci gaba da ministar inshi ta kawo ko kuma irin kuɗaɗen shigar da ta kawo ma ƙasa. Wannan yana daga cikin manyan ci gaba wanda ministar ɗin tashi take alfahari da shi, kuma manuniya ce wadda take nuni da cewa akwai alamu kuma akwai kyakkyawan fata akan kasancewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar za ta fita daga cikin kowane irin ƙalubale na karamcin kuɗi, kuma za ta shiga cikin manyan ƙasashe na duniya wanda suke ci gaba wato wajen haɓaka tattalin arzikinsu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk da cewa wasu masana sun yi bincike tintintini akan cewa Nijar za ta zamanto cikin ƙasashe wanda za su yi kai ƙololuwar haɓakar tattalin arziki a nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, amma wasu suna ganin abin kamar wasa. Amma kasantuwar wannan wato bilitan inda ministar ta nin ta bayyana ma al'ummar duniya da ƙasar Nijar, ya bayyana cewa da akwai yiwuwar wannan hasashen na masana ya tabbata gaskiya nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, ko kuma mace na kurkusa. Wannan babbar alama ce wadda take nuni da cewa a halin yanzu ƙasar ta fita daga cikin kowane irin kunci ko kangi wanda take fuskanta a shekarun da suka gabata ba, wato a shekarun da suka gabata ko kuma lokacin democratic a cikin ƙasar. Mawuyacin abu ne ka samu wato ko da 1.05 ko kuma wato ka samu ƙaramin adadi na shi wannan irin labari ko kuma wato a yi ma 'yan ƙasa jawabi akan irin yanda yake akwai ko kuma irin arzikin da yake akwai a cikin ƙasa. Duk da cewa 'yan ƙasar Nijar mun sani akwai tarin uranium tintintini a cikin ƙasar mu, amma babu wani ɗan ƙasa wanda zai iya hutawa ya bayyana maka menene ma arzikin yake akwai a cikin ƙasa ba. Amma yanzu zan gwamnatin CNSP daidai gwargwado suna iya ƙoƙarin su ga sun fayyace duk wasu abubuwa wanda yake akwai a cikin ƙasa kuma wato public. Idan muka karkato ƙasar Mali kuma, ta bayyana fili kan yadda mahara ko kuma mutanen nan wanda muke ma ikirari da masu ɗauke da makamai suke amfani da babura wajen zuwa tsakiyar wata hanya ta musamman wadda jami'an tsaron ƙasar Rasha da Mali da IS, ko kuma hanyar da jami'an tsaro suke yawan zirga-zirga wajen ganin sun kawar da duk wata irin barazana na tsaro a cikin ƙasar, inda suka binne wani abun fashewa. Bayan da jami'an tsaro na ƙasar ta Mali da kuma ƙasar Rasha suka yi amfani da na'urori irin na zamani wajen bi diddigi da kuma hangen su yadda suka binne abun, haka cikin ƙanƙanin lokaci wato jami'an tsaron sun bi su kuma sun ga yadda suka yi amfani da wannan dama suka binne ababen hoshewa ko kuma mu ce bam, inda aka binne shi kamar yadda kuke gani nan da yadda mutanen suka binne abun fashewa ko kuma mace bam a samar hanya mai muhimmanci. Amma kasantuwar jami'an tsaron sun gansu lokacin da suka binne, an kama su cikin kankanin lokaci, inda aka bayyana huskokinsu a matsayin mutanen da aka kama kamar yadda jami'an tsaro na ƙasar Rasha wato African Corps ka bayyana.
Cikin kankanin lokaci an turo masana ƙwararru akan abin da ya shafi bam ko abin fashewa, inda aka yi amfani da na'urori aka binciko kuma aka gano inda aka binne shi. Kafin ka ce kwabo aka yi amfani da kayayyaki irin na zamani aka ƙwanƙwalo ko kuma aka tono shi da kuma lalata shi. Nan dai shine yanda aka gano yanda abin fashewar nan ko kuma shi bam ɗin da suka binne yake. Wato wannan babbar masifa ce, kuma an tabbatar da cewa wannan abin fashewa ko wasu masana sun bayyana shi a matsayin irin ƙira da ababen fashewar da ƙasar Ukraine ta yi shura a wajen ƙerawa. Wato zargin da ake na kan cewa ƙasar Ukraine ita ce take ɗaukar nauyi ko kuma tallafa ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a ƙasar ta Mali domin ƙalubalantar aikin jami'an tsaron kowar Afirka a ƙasar ta Mali ko kuma kawo ƙarshen shi baki ɗaya. Yanzu dai asiri na ci gaba da tonuwa. A duk lokacin da ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ba wai dariya ya kamata kai ba, ka kama mishi a kashe shine babban abin da ya dace. Wato ƙasar Chadi ta fuskanci hari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wanda hakan ya sanadiyar mutuwar kimanin jami'an tsaro 24 ko kuma 23 a ranar jiya 4 ko kuma yau 5 ga wannan wata. An bayyana faruwar hakan dai cikin dare lokacin da mayaka na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka kai wani hari a cikin ƙasar, musamman ma a wurare ko kuma mu ce a iyakar ƙasar da ƙasar Niger Mali, a iyakar ƙasar da Niger da Nigeria, inda hakan ya sanadiyar mutuwar jami'an tsaro guda 23 ko 24. Haka zalika kimanin mutum 26 suka ji ciwo wanda suna karɓar kulawa daga hannun likitoci. Idan ba ku mance ba, ƙasar Nijar ta yi ƙoƙari iya yin ta domin ta ga ta haɗa ƙarfi da mahukuntan ƙasar Chadi wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Amma lokacin da shugaban ƙasar na Chadi, wato na yanzu ko kuma mu ce Muhammad Idris Deby, ya karkata alaƙar shi 100% da uwar gijiyarsu ko kuma mu ce ƙasar Faransa lokacin da ƙasar Nijar take ƙoƙarin ta ga ta kyautata alaƙar ta da shi. Hakan ya sanya ƙasar Nijar ta shafa mashi lafiya, amma a halin yanzu su ma kuma abin da ake guje musu ya fara isko su. Ba wai muna farin ciki ba ne da abin da ya faru, amma wannan ba wata hujja bace ko dama dalili da zai sanya wato a saki kawai saboda kana da alaƙa da ƙasar Faransa. Dole ne a yi aiki da ƙasashen da kuke makwataka da su domin a yi maganin irin wato irin matsalar da muke da shi a cikin ƙasashenmu ko a yankunanmu.